Kalamin kuka nake yin rubutun nan dan bai da daɗi. Allah ya ji kan rayuwa, yanzu mai raya ta ake wa kauɗi. Har ai suka ko a fifita wani lamari kan nasa faɗi. Mun kuma kasa ganin bala'in da ke daɗa tunkaro mu aiwa. Kai bayi, kowa ya farka, idan kuma an akwai gumurzu, domin ga wata guguwa nan tana tasowa yanzu yanzu. Idan ta zo, ƙarshen ku ya zo, tana muku ne don rai ya zo zu. Billahi al'arshil azimi, da ta zo sai ta binne kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A taƙaice, ba da tsawaitawa ba, duk abin da ya faru ya riga ya faru. Kamar yadda aka ji kuma yan uwa suka kan gani, har ya zama abin tattaunawa a social media, kowa ya gani, ba bakon abu bane ba abin da ya faru a Bauchi, har ta kai an samu yanzu ga wasu marasa kunya da sigar raini. Idan an ɗauki wancan an ce da siga ta kuskure ana ta gyaggyarawa, yau gashi an samu wasu suna magana akan abin da sigar raina haƙƙin Annabi da raina janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, idan mu muna takama, musamman ahalin Kano, muna takama da mu masoya Annabi ne. Kuma yayin da wancan abin ya faru a can, na ji maganganu na yan uwa da yawa da suke faɗa cewa dan ba a garinmu ba ne. To yau ga wasu marasa kunya, 'ya'yan mutsiyata, da wani Habibu ake ce masa da Baffa ko, 'ya'yan mutsiyata. To wallahi jama'a, in dai ba ɗauki mataki a kansu ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an ga musibar da ba taɓa ganin irin ta ba. Wannan kalaman nasu, wannan kalaman nasu, wannan kalaman nasu, ko a kafiran baya, ko a kafiran baya irinsu ake samu daga bakunansu, irinsu ake samu daga bakunansu. Don haka yan uwa, yan uwa, a hankalta, a kiyaye. Ba magana ce ta wane ya zo yi magana ko wane karye magana ba. Magana ce ta kiyaye haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ce akan raina manzan Allah da raina girman manzan Allah. Ba magana ce a yanzu ta zo a ce za a ɗauko a yi magana ta hujja ko dalili ko an wuce wannan. Ba babun hujja da dalili ba ne akan wai ya yadda ko ka yadda ko su yadda ko ka yadda. Magana ce kawai ta hukunci, magana ce ta hukunci, ba magana ba ce ta a kirawo mutum a ce wai a tambaye shi mai nufi. Wannan ya bayyana ƙarara cewa kafirci ne da zindiƙanci da kuma rashin mutunci da raina haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna kira ga shugabanni da su gaggauta yin magana akan wannan abun. Kuma in suka jinkirta, to wallahi yanda suke jin cewa suna da ɗanyen kai da zafin kai, to akwai na gaban gabansu. Billahi azimu sai mun tada hankalin su gaba da baya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan sako ne na gaggawa, a tura shi a ko'ina, kuma sako ne daga Sheikh Ahmad Mai Tajul Izzi da duk wanda ya yi imani cewa yana da yaƙinin zai kare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Salamu alaikum warahmatullah.